Ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan fili da muke kawo muku tattaunawa da 'yan dambe, masu gidajen dambe, shugabannin gidajen dambe, masu kallon dambe da dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wato wannan harka ta dambe. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, ina da dai marhaban da sake kasancewa da ku, kuma ina tare da Aliyu Muhammad da za mu gabatar da wannan tattaunawa, kuma tana da alaka da shirin da ya gabata dangane da ƙungiyar masu kallon dambe ko masu, Aliyu ya ce masu sha'awa, amma masu kallon dambe ta Najeriya ko ce magoya bayan dambe. Aliyu, barka da kasance da kai.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad da ni za a gabatar da wannan shiri tare da wato kakaki ko in ce mai magana da yawun wannan ƙungiyoyi uku, kudu, arewa da kuma gurmaɗa a wannan lokaci, Alhaji Aminu Mai Unguwa.
Masu kallon mu, ma tare da Alhaji Aminu Mai Unguwa, wanda kafin mu je za mu gabatar da wato makasudi ko matashiya. Idan ba za a manta ba, a cikin shirin da ya gabata, musamman a cikin batun dokoki da ake ɗauka ko hukunci wacce da ake ɗauka tsakanin wato 'yan dambe a yayin da suka aikata wani laifi ko kuma wani abu ya faru, wanda da yawa kun ta ƙorafi a comment section, wanda muka zo muka tattauna akan wannan. Cikin abin da muka mai da hankali shine dokoki da kuma wato bambance-bambancen hukunci dangane da laifin da mutum ya aikata. Ma tare da wato an ce waƙa a baki mai ita daɗi, ina aka kwana, ina aka samu wannan hukunci, ya hukuncin yake aiki, sannan menene sa ake zartar da wannan hukunci? Mai unguwa, barka da kasancewa da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan kuda fiya fiya na kudawan dambe, Dawi Sarkin Ado, Chief Media na haɗaɗɗiyar ƙungiya wadda ta shafi kudawa, arewata tare da gurmaɗa.
Akwai sunan da ba faɗa ba.
Ɗawisu Sarkin Ado.
A'a, akwai sarkin masa, akwai
Sarkin
Sarkin tarihi, Dawi Sarkin ta. Alhamdulillah.
Abin da yasa dan ina ga tarihin da yasa ta wannan kila a cikin dokar nan ta wannan tarihi da kila a baya ma an yi wannan hukunci ne daidai wannan kasan a shari'a ana cewa hukunci daga wanda wata kotu ta yankewa.
To duk za mu zo wurin.
A cikin tattauna da muka yi, ko in ce a cikin sharhin da muka yi dangane da ra'ayoyi na masu kallo waɗanda mu 'yan saƙo ne, wato kuma an ce wa lokacin mai saƙo shi fi kowa laifi bai kawo saƙo mai ake akwai kaji abin da muka taɓa.
Haka.
Daga cikin abin da muka taɓa akwai ɗaukar hukuncin na bai ɗaya. Na ce ni a fahimta ta na kalli hukuncin akwai laifin bai bambanta, hukuncin zai zama iri ɗaya. Na biyu, muna ganin akwai alaƙa tsakanin gidajen damben da 'yan damben ta jin bahasi, sannan kuma ina aka samu laifuka. Ba tare da ɓata lokaci ba, duk waɗannan ka san inda muka tattauna, sannan me zaka ce wa duniya dangane da a ce ƙalubalen da muka jefa muku?
To ai ƙalubalen da kuka jefa mu, ina iya cewa wannan ra'ayi ne irin naku.
Fahimta ko ra'ayi?
To akwai fahimta irin naku da ra'ayi irin naku.
To bismillah.
Dalili da yasa na ce haka, duk wani mai kallon dambe a faɗin duniya, in dai har da gaske ra'ayin damben yake yi, zai so a ce an ƙara gyara wannan abun, an yi shi a cikin tsari. Kamar da nake sarkin tarihi, in ka kawo shekara 35, 30, wancan 'yan damben su suka yi dambe, amma an ka lura kashi suka sha, ba su samu abin duniya ba. Amma yanzu zamani ya kama, yau uwa da ɗiya da uba kowa na murna a ce ɗanta dambe yake yi, saboda ɗan dambe za a ba shi kujerar Makka, zai kai uwar shi Makka, zai kai baban shi Makka, zai gina gidaje, zai yi komi. To me yasa ba zai samu ɗa'a ba? Me yasa ba za a yi mai hukunci ba? In an yi hukunci, musamman da Aliyu Muhammad da kai, sai ku kalubalance mu, dan mu ba mu san cewa ko wasu jama'a can suke kalubalantar mu ba. Mu abin da muka ɗauka da kai da Aliyu kuna faɗin ra'ayinku, shi yasa na zo in kare ƙungiyar mu.
Eh to zai iya yiwuwa da wannan, saboda mu ma in muka isa da saƙon naku ma gani ake kamar saƙon daga kai aka ce daga sanarwa daga abin mai unguwa ko daga ƙungiya kaza, amma mu da ke wajen saƙon ke ake jin shi na haka. To dama mu ba ɗan tsakiya ne duka a wannan ɓangaren. Ba wanda ya ce ko a cikin tattaunawa in ka ji ba inda aka ce hukunci babu. Sannan kuma a cikin tattaunawa zaka ji an ce dole dama gyaran harka kuka zo, kuma soyayya kuke nunawa. An yi magana cewa idan ba ku nuna soyayya, ta yaya za ku sa lokacin ku, ku ba da kuɗin ku? Duk wanda ya ce ba ka san ɗan ko kuma kana yi wani abu zalunci, za a ce bai maka adalci ba, saboda inda za ka ba da waɗannan abubuwan guda biyu, kuɗi da lokaci, babu dole a san akwai soyayya a cikin al'amuran. Tambaya a nan, dokoki ake magana. Doka tana zuwa bai ɗaya ne a yayin da kowane ɓangare aka zo aka yi maɗa. Ma'ana abin da ke nufi ma'ana shine cewa akwai ƙungiyoyi da dama a cikin harkar damben, wanda akwai 'yan dambe, akwai masu gidajen dambe, kamar yadda sai kuma makaranta damben. In aka ce doka, abin da ɗan kallo yake sani, ya kamata ƙila da akwai wani ƙarin haske na sanin wani dokar dama da an ga laifi kaza ma an san ba ma kila mai unguwa sai wata magana ba, an san cewa to wannan fa ya jawo kanshi, an san ga dokar shi, saboda rashin bayyana dokan.
Ina dokar take? Sannan aka bai ya dokar ya ina dokar ta samu asali?
To alhamdulillah, an zo inda nake so ka zo. Wannan dokoki da muka gyara ba kara zube muka yi su ba. Mun bi duk yadda ya kamata a yi. Lauyoyi sun yi involve. Wa'anda tsahin masana a harkar ita harkar dambe, ba za ka ce wai dole sai ka ɗauko mutum ɗan shekara 60 in bai kalli damben ba bai zai san damben ba. Akwai tsahin 'yan dambe wanda zan kama kamar guda 10 wanda da ya afiye a cikin wannan dokokin. Kannan muka shigar da lawyers ciki. Lauya ma in baka kallon dambe ba za ka kasance cikin wannan ba.
Dan ka san abin da zaka shiga.
Dan ka san abin da zaka shirya. Ba abu ba ne na haɗa ni da na wani ka ce za ka yi kes na doka na kaza. A'a, wannan abu ne wanda yake cikin tsari na duniya, na gwamnati gaba ɗaya. Babu inda aka ce yau ko a gidan damben an kashe mutum har la'ira akwai doka, babu. Saboda abu ne wanda dama ya zama kasuwa. To abin da nake so jama'a su fahimta nan shine abin makadusin yin wannan abin gyara al'amarin yaran nan ne. Muna da takaddu da yawa da muka bubbuga duk wani gidajen dambe, an zo da su nan gaba ɗaya. Kowane gidan dambe za mu kai takaddunmu mu karanta masu dokokinsu. Babbar doka ma wadda muka yi ba muhimmanci ita ce wadda in ɗan dambe ya cuci ƙungiya,
To ai shi kuɗin zai ƙi zuwa.
Aka ba shi kuɗi aka tura ne, idan har bai je ba to akwai hukunci musamman. Kowane mai gidan dambe za mu aika mai da sunan haɗaɗɗiyar ƙungiyarmu da logonmu da komi, ya karanta, ya duba, ya karanta ma 'yan dambe. Ƙarshe nan gaba ma sai an bar jina. Duk lokacin da hukunci ya kama sai a mashi.
Yanzu Alhaji Aminu Mai Unguwa, wannan batu dai ana batu ne damun na gyara. Batun da muke yi shi da yawa su masu gidajen dambe sai dai ku ji, sai su ji ku a yanar gizo katsam kun yanke hukunci ba tare da kun tuntuɓe su ba ko kuma kun ji ta bakunan su. Abinda ake faɗa, abinda masu kallon mu a yanar gizo suke faɗa shine Suke faɗa.
Suke faɗa ko kuke faɗa?
Ai mu mun zo mun karanta.
To ai mu bakin ku muka ji.
Mun to a to tunda da mun Eh, na kuma a bakin mu suke ji.
Su ma naku a bakin mu suke ji ai.
Eh, to mu kuma gani muke kuna kalubalantar mu.
Eh, to ai yanzu dai ka ji inda batu
Yanzu ka ji inda batun yake. Me isa ba za ku haɗa kai da masu gidajen dambe nan kafin ku yanke dan dambe hukunci? Misali dan an yi dambe a nan daidai, kafin ku yanke dan dambe hukunci ya kamata a ce kun tuntuɓi misali Ali Zuma, shine mai gidan dambe. Kafin ku yanke dan damben gidanka yayi kaza, ya laifi, yayi laifi kaza, yanzu an yanke masa hukunci kaza. To su ma masu gidajen damben sai dai su ji ku a yanar gizo, musamman da ya kai ma Alhaji Aminu.
Eh, to wannan zan iya cewa a hukunci na bayan nan wanda muka yi ma'ali kanan Bello dan Maliki mai gidan dambe na Ogere, sai da muka ba shi dama. Kuma mun samu labari cewa a wannan abu Ali ba wai bai da gaskiya ba, amma dalili shine shi babba babba ne. In kana magana Ali, ya za ka yi magana Dogon Magaji? Dole girma na sa ka yi haƙuri da wani abu. Yanzu akwai complaint da Sha'aike ya kawo. Duk inda 'yan mage ya gan shi sai zagi, sai hantara. Ya yi mana complaint cewa shi fa in ya ƙare mai wannan zai sumar da shi. Sai muka nemi 'yan mage, me ya matsalar ka da Sha'aike? Mai gida ni bai son bani dambe. To in bai baka dambe ba dole ne? Ko shi kaɗai ne ɗan dambe? Kawai tsoro yake ji bai son bani da wancan. Kai, wannan ba hujja bane. Ai ba a damba dole. Idan mutum ya zo bai baka damba ba ka ƙyale shi. Idan ka kare mai wani abu, idan ya bige ka kai za mu yi matara. Kai da aka buga ɗin kai za mu yi matara.
Abu mu dawo batun a wato kallon doka ko kuma ƙalubalanta. A tambayar Aliyu shine cewa akwai haɗin kai ko synergy, abin da wato akwai fahimtar juna tsakanin ku ƙungiyar supporter da kuma masu gidajen dambe, ƙorafe-ƙorafen da suke na ko gungunin cewa ba a karin ɗinsu a nan, wato ba su da su hukunci, kawai wani son ransu ne suke faɗi.
Ba ni mai gidan dambe guda biyu ko uku wanda ya ma ƙorafi, sai in gaya ma ni ya muka yi da shi. Ba ni guda uku.
Ga karan farko bari ce hukuncin baya bayan nan an yi wa
Ka bani mai gidan dambe guda uku ko biyu.
Ina kai baya bayan nan akwai Salaka da aka yanke hukunci.
Wani gida yake?
Jihar Lagos.
Jihar Lagos.
Eh, to kai da Aminu Kaura Goje kun yi magana?
Eh, mai gidan damben ya ce shi ma ji dokan ne kawai daga kamar yadda gani a social media haka ya ji ta.
To kaga kai ya gaya ma haka.
Eh, ya shi kaman shi ma ya bayyana a social media, amma da bai inkarin dokar ba. Kaga dai akwai wannan bai inkarin dokar ba.
To amma in yaron, ai yaron ya bi dokai tunda ko ya riga ya yi abin da ya kamata. Shi kuma dalili da ya sa bai bi doka ba misali, ko kuma mu ba mu gaya mai ba, muna iya kasancewa dan adam tara yake bai cika 10 ba. Domin mun buga dokokin, sai muka gani da muka buga dokokin a zuwan da aka yi buɗe dambe a Sokoto, sai muka ga cewa dokokin nan lauyoyi suka ba mu shawara akwai amendment da za mu yi.
Akwai gyare-gyare.
Amma in ka tambaya gidan Tambuwal ko yanzu a kira shi waya, mun fara ba da nashi. To sai muka zo muka yi cancel. Kuma na taɓa magana a media a bishan ma a su yi haƙuri. Dokokin nan in Allah da kwana 2 3 zai zo. Kannan akwai taron mu na gaggarumi bayan sallah daga mu sai duk wani mai gidan dambe ne su gaya mamu duk ra'ayinsu. A shirye muke da mu ɗauka.
Mai unguwa, A iya cewa a wannan gaba, mai unguwa, korafin da in ma ka zargi cewa kila ra'ayin mu ko sukar daga mu ne, in ma ta fito daga 'yan kallo ne.
Da mu da su.
A iya cewa a daidai wannan gabar rashin bayyana dokokin da ba a yi ga 'yan kallon ba ko ga mu, in ma duk dan yanzu abun zargin mu biyu ne ake jifa daga mu da 'yan kallo ne.
Kai da Aliyu ne.
Ni da Aliyu, to in ta bayyana haka ne.
Shi yasa na shiga tsakiya.
Yau shi yasa bai da abin da zai maka.
Saboda duniya ta ce sun kalubanci ƙungiyar mu.
Kuma da Yau.
Saboda haka in sa ku tsakiya, in bigi wannan, in bigi wannan.
Yau. Yawa.
To haka za mu yi da To.
Kuma za mu je mu ga. A iya cewa wannan zargin ko korafin na da alaka da rashin kila bayyana wani dokokin da ba ku yi wa duniya ba, wanda dama ya kamata a ce a san duk kowane wuri ana sanar da doka saboda gudun ka ai laifin.
To in haka ne ƙungiyar mu ta ɗauki laifi, shi yasa shugabanni suka ce in gaya ma duniya. Saboda wannan firar da kuka yi ta ɗauki hankalin duniya gaba ɗaya. Wannan firai a wurin mu ta yi ma'ana, akwai inda kuma ba ta yi ma'ana ba, amma rashin ma'anarta gashi nan ina gyara ta. Inda ta yi ma'ana daga sassan Najeriya gaba ɗaya, daga Ethiopia, Sudan, Ghana, Togo, mun samu kira cewa to Chief Media ka diba kaga 'yan jaridan nan sun yi hira, so kamar suna neman akwai wani gyara, in akwai abin da ba su gane ba a gaya ma duniya a gane.
Duk na kallon dambe. Ina abin da duniya bata gane ba, in ɗan gane bai gane ba.
Eh, abin da mutane suke tunani ko kamar ku ɗin da kuka yi magana kuna so ku wayan ma mutane da kai.
Yawa, su gane ba. Haka kuma
So wasu sun gane, wasu kuma sai suke ganin kamar challenging ɗin mu kuka yi. Haka kuma mu ma cikin mu shugabannin wasu suka yi ce wannan ba mu gane me nake nufi ba, ba su gane me kuke nufi ba, ko kuma a'a gidan dambayen nan sun ingizo ku ne saboda ba ku da su sai Allah, ba wanda ya san ina kuka dosa.
To ga tambaya nan, amma Aminu Mai Unguwa, a matsayin ka na jami'in yaɗa labarai ko kakaki na wannan ƙungiya taka, kai mai hulɗa da duka 'yan jarida ne. Ban san ko a tarihi ba, Aminu Mai Unguwa ya taɓa buƙatar yin hira da wani ɗan dambe, ai wani ɗan jarida wajen isar da saƙon ƙungiya, hakan bai gagara, ya gagara saboda ƙila wani ɓangaranci. Abin da nake wannan magana shine cewa zai zama rashin adalci matuƙa ga ɗan jarida idan har za a ji labarin wani a wajen ka yau, gobe in ka kawo wani zai ka dama shari'a ba ta mutum da daɗi. Duk wanda aka zo abu da bai daidai ra'ayin shi ba, dama kai shi ɗan adam ne, baka hana mai rashin jin daɗi a zuciya shi, dole ji ba daɗi ba.
Gaskiya ne.
Haka wannan yake, ina ganin cewa bai kyautu ba ko kuma ya zama adalci ba idan har labari ya fito ta kafata wanda ana jin mai daɗi, zaka ji wanda ya ma daɗi, ka ji wanda ya ma rashin daɗi. Bai kamata ina ganin zargi na shigowa ba, ko akwai kila ka taɓa samun wani lokacin da kila ka buƙaci labarin ku ya fita ya ki fita?
Babu.
To kaga kenan in aka ce wannan Na ce shi ce
Amma a kakka diba ni masu kallon mu a duniya gaba ɗaya, wannan hirai ta ku jiya a yadda ma wasu suke gani a ƙungiyoyin dambe sun zauna da ku sun yi set off.
Ya to shi yasa kai ma an kai wannan
To abinda suka ce, abinda duniya ke gani kenan.
Ai shi ne nake ƙoƙarin ci kenan.
Yawa,
Wani ran da kai zo ka ce ka dakatar da wani, za a ce kila kai ma biya na kai ko mun yi set off da kai, kaga kenan ba adalci kenan.
A'a.
Idan ana wannan
In ka tsaya ka duba ita wannan dakatarwar da muke yi ba mu ake ba kuɗin ba.
Shi ne ke magana ai. A'a, mun ma zai isar da soka wajen isar da dokan, tunda muna jin ɓangaren ka, muna jin ɓangaren su, abin da muke ƙoƙarin cewa
Muna ba wanda To amma abin da ya sa mutane wasu, wani dan Saudiya da na ansa abin nan sai suka ce yan YouTube suna tare da yan gidan dambe, sun ga kamar shi a nashi fahimta kenan ba.
Fahimta dole.
Ya ce to shi gani bai kama ya kamata a ce yadda ake ji da ni in sa ku a tsakiya in ba da ansa kuma in warware ma duniya cewa insha Allahu kuskuren da muka yi, ai mu masu kuskure ne. Muna kuma yi na rashin bayyana dokoki, kuma matsalar da muka samu a dokokin da muka yi sai muka samu challenge, sai aka ga cewa akwai wasu abubuwa da ba mu sa ba.
Rashin bayyana dokoki. Mun wuce wannan.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, akwai batun da ya fi ciwo mutane tuwa ƙwarya, shine batu na hukunci ɗaya.
Yawwa, to meye hukunci ɗaya?
Yawa, shi ne dama, a wannan gaba shi ne.
Bambance mani sai in bambance ma.
Batu na hukunci ɗaya. Yau idan mutum
An wuce wannan.
Abin da ya sanar shi a
Da sai ɗauko ma littafin ma yanzu na doka.
Cewa an samu gyare-gyare.
Eh,
Abin da ke so in ce, a sabbin gyare-gyaren na magana, a sabbin gyare-gyaren akwai batun wato iya bambance hukuncin laifin Mr. A da laifin Mr. B.
Da Mr. B.
Ko kuma shine a wannan sabon dokar da aka bayyana.
Ai wannan Yanzu daga from A to Z sai in karanta shi.
Yau shi abin da A, ba
Kuma akwai littafin dai zan iya karanta shi. Amma dalili shine duk ina tabbatar ma ba Aminu Kaura Goje ke Lagos ba. To in ka bada 24 hours from today zuwa 24 hours, duk dokokin mu sun isa gidan shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana so ce an tantance su yanzu?
Duk an tantance.
Ba gyare-gyare a cikin.
Kuma in Allah ya duk wanda ya karanta zai san cewa an yi adalci ciki. Su ma masu gidajen damben da suke ganin kamar cewa ko mu muna yin abu da ka, su kan za su san cewa to muna yi ne da mu da su uwa ɗaya uba ɗaya.
To da anan gaba za mu koma kan masu kallo. A ƙungiyar wato supporter ta ƙasa wanda kakakinta ke tare da mu yanzu haka, Alhaji Aminu Mai Unguwa, a nan da lokaci a wannan hirar zai sanar da mu a lokacin zai taron manema labarai na 'yan jarida wajen karanto wannan dokokin, domin a wannan shirin ba zai karantu ba. Za a yi taro ne wanda za a saboda kowa a san dokar. Kila in dan masoyinka, in waye gwanin ka ga laifi, ba ma kawai ka san laifin da kanka zaka fara hukunci kafin ma a ji ka ayyana.
Alhamdulillah.
Wannan haka ne ba? To za a yi wannan taron.
Alhamdulillah.
Ina ga sai dai mu taɓa wani abu, Aliyu, dangane da amma akan maganar doka sun ansa cewa ka gane rashin bayyana ta ne yasa in ma mu da muke
Amma in aka bayyana ta, insha Allah kowa zai annashuwa saboda abun zai taɓa darajar kowa.
Kowa zai fahimta, kila kawai da doka kaza.
Yanzu Alhaji Aminu Mai Unguwa, akwai wani batu da nake so kaɗan kallowa masu sauraron mu, shine batu na zama da yaran nan. Misali yan damben nan ɓangare ukun nan, kudu, arewa da gurmaɗa. Ku dinga wayan musu da kai lokaci bayan lokaci. Kun taɓa yin wannan tunanin?
Ko a yanzu a mitin da ake yi na kudawa, ai suna cikin mu, muna nuna masu, wayan masu da kai cewa su daina cin mutuncin 'yan uwansu. Ku yi wannan al'amarin ba ka yi sai da ni. Yau ni ai kowa san ba kude ne, amma ina baƙin cikin ɗan damben arewa ya ce injury. Na so dai in bige shi in yi rawa in ji daɗi. Ko ɗan damben gurmaɗa gobe shi ma sai ya ɗauki fansa. So amma in wani ya ce injury, gobe da wa za ka yi? So kuma su kan suna alfahari da cewa ba su son wani ya ta injury. In baka manta ba, akwai yaron da muka taɓa matara garkuwar Yahayan Tarasa. Aka ce duk duniya me baƙin cikin ka? Yace baƙin cikin sam Ramadan da ya je injury. Yace in ya buga damba da Ramadan, Ramadan yana bige shi, amma sai ya samu sama da 200,000 ɗari. Saboda yin dambe da mai kwarjini da mai lokaci yana kawo ma ɗan dambe, kai ma wani ya ji in dai kana da ɗa'a ya ja ya yi kai ma ya taimaka maka.
Za mu kulle da wannan saboda lokaci, kuma abin ba za ta tsaya ba. A cikin dokokinku zan iya cewa wannan kusan sata ansa ne ni nake so.
Eh, amma ba duka zan baka ba.
Shi yasa ce sata ansa ai. A cikin shi dama ba anan ba.
Saboda zama To.
Kun taɓa kawai dama ba ma bayyana su za ka yi ba.
To.
Kun taɓa wani ɓangare na wanda kuka ji wasu na ƙorafi wanda kuka taɓa, misali.
To.
Ila shaye-shaye. Ila wani abu, doka ta fara taɓa wannan a ciki kuma ta ƙunshi ba a zo kan wani, saboda dama tafiya sannan a hankali mun san dama doka ba ta zo a lokaci guda ba.
Lokaci guda ba.
Kamar ko da addini shi ba zo da hukunci kaɗan kaɗan ne. Dokar ta taɓa wannan ko kuma ba zo ɓangaren shaye-shaye ba?
To yanzu abin da nake so ka gane, ɓangaren shaye-shaye duk dokan shi na nan cikin muka rarraba.
Okay, an taɓa shi?
Yana nan ma, shine ma kusan doka ta bakwai a cikin dokokin saboda shi wannan shi ke lalata darajar ɗan dambe.
Masha Allah. To dama
To kuma alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haɗuwan mu da ƙungiyoyin dambe ya kai masu, idan har yaro na shaye-shaye sai an kai lokacin da ma bai huncewa a gidansu.
To ina ga Aliyu, saboda lokaci kuma akwai abubuwan da yawa.
Saboda Lokaci na hararan mu ba.
Eh, za mu tsaya a nan, kila da ƙarshe kila akwai abin da ni ban tambaya ba kuma ya kamata a ce ka faɗi shi, akwai shi?
Akwai.
Bismillah.
Abin da nake so akwai abin da nake so don Allah dan Annabi masu kallon mu da duk wanda suke kallon mu a faɗin duniya, da 'yan dambe da masu gidan dambe da manyan supporters, su yi haƙuri da abin da muke yi, gaba za a ga amfanin shi.
Cikin minti sai saboda lokaci.
Wannan abin da muke yi muna yin shi ne saboda ci gaban yaran nan. Kuma insha Allahu al'amarin zai ba da mamaki. Kuma ɗan ƙaramin lokaci in Allah ya kai mu bayan sallah, idan muka gama zama da masu gidajen dambe gaba ɗaya, to za a ji kuma duk irin abubuwan da muka shirya. Amma ni ina tabbatar maka ko mai gidan dambe ko makaɗi ko wani abu daban, insha Allahu za su yi alfahari da wannan al'amarin.
Lokaci ya kawo kuma yana ƙarfafa nan ka taɓa makaɗi, ni ma na so a taɓa makaɗa, alfa doka ta taɓa makaɗa, kila nan gaba za mu ji.
A yau na gaya ma Ashafa.
Akwai to ka taɓa makaɗa ko?
Eh, akwai dokan kan makaɗan mu.
Akwai Masha Allah.
Saboda makaɗa wani lokaci suna To, na tsaya haka.
Ba sai ka faɗa ya isa. Masu kallon mu, Ku tara a cikin tattaunawar ta gaba.
Ta gaba ba.
Za ku ji dokoki. Misali, a cikin tattaunawar mu ta gaba, menene doka, ga suwa doka take, sannan ta yaya aka shirya dokar ta isa ga kowa, mai gidan dambe da ma ɗan dambe, domin ka zama cewa a wato ba za a zama an maka azaba har sai an aiko ma ɗan aiki, wato ya gargaɗi ya zo gare ka, ya zama wannan abu yayi. A madadin Alhaji Aminu Mai Unguwa, kakaki na ƙungiyar makwallatan dambe ta ƙasa ga baki ɗaya, da kuma abokin aiki Aliyu Muhammad, suna Abubakar Adam Funtuwa, muke muku fatan alkhairi, mu tare da ku a shiri na gaba. Bisalam.
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.